A wani ƙoƙari na inganta wato ƙara da kuma farfaɗo da ilimi daga tushe, wato bunƙasa ilimi a matakin farko, gwamnatin jihar Gombe ta ƙaddamar da wani kwamitin ilimi na aiki da cikawa a faɗin jihar mai kunshe da ƙwararru wato a fannin ilimi. Wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, na ɗauke da ci gaban rahoton.
Kwamitin, wanda ke ƙarshen shugabancin kwamishinan ilimi ta jihar Gombe, Farfesa Aishatu Umar Mai Gari, tare da wasu ƙwararru irin su Dr. Hamid Boboye, tsohon sakataren hukumar ilimi bai ɗaya ta Najeriya wato UBEC, da Malam Mataimaki Tom Mai Yashi, da Dr. Sadiq Abubakar Gombe, kana da Farfesa Esron Torojoktan, shugaban hukumar ilimi bai ɗaya ta jihar Gombe wato SUBEB, da dai sauransu. An aza masa alhakin samar da shawarwari ingantattu na domin bunƙasa ilimi a matakin farko a jihar Gombe. Yayin ƙaddamar da kwamitin da ya gudana a gidan gwamnatin jihar Gombe, Gwamna Muhammad Inuwa ya buƙaci membobin kwamitin da su fito da hanyoyi na magance matsaloli ilimi cikin tsari mai ɗorewa da sanya Gombe cikin jihohi da ke gaba a arewa a fannin ilimi. Farfesa Aisha Umar Mai Gari, shugabar kwamitin, da take ƙarin haske ga manema labaru, cewa ta yi.
Da makasudin yin wannan kwamiti dai shine bayan shekara 6 na hoɓɓasa da shi mai girma gwamna ya yi a harkar mulki a Gombe, ya ga kuma ya kamata ya ƙara akan abin da ya tun da ya zo a shekarar 2019. In kun lura, komi abin da yake ilimi yana kan gaba, sai kuma ya ga ya kamata ya kawo wasu. Kasan dole in kana abu, wani zai zo shi daga waje ya duba maka, ya ga me kake daidai da ba daidai ba, sannan kuma ya gyara maka. To shine abin da shi mai girma gwamna ya gayyaci wasu daga waje, ya haɗa da mu na ciki, ya ce a zo a duba me ake yi, a gyara abin da muka yi daidai, a gaya mana abin da ake bukatan gyara, a gyara shi. To shine musabbabin yin wannan kwamiti na farfado da ilimi da kuma inganta shi.
Shi ma wani memban kwamitin, Dr. Abubakar Sadiq Gombe, cewa ya yi.
40 da wani abu yake kwamishina a jihar Kaduna a ƙarƙashin Balarabe Musa, kuma abubuwan da suka yi a zahirance suke a ƙasa, da su Hamid Babboy da su Dr. Nura Yakubu da sauransu, kowa akwai gudunmawar da ya bayar a matakin ƙasa, wani ma a mataki na Afirka akan harkar nan na ilimi. Sannan kuma gwamna ya zo ya ce ku zo ku ba da wata gudunmawa. To ba ƙaramin hangen nesa yi ba, kuma na tabbatar da cewa insha Allah bayan an yi wannan aiki an gama, za a samu natija da yawa. Jihar Gombe muna fata ta zama jagora ga sauran jihohi ma na arewa da muka fi ko ina samun ƙalubale akan kuma baya harkan ilimi. Ina tabbatar maka cewa insha Allah daga nan zai taimaka wajen haɓako da harkan ilimi a arewa maso gabas da muke cikin kukumi da al'amura na tsaro da sauransu, wanda tabarbarar ilimi ne kawo shi.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
To madalla Ibrahim Pantami, an gaishe ka da wannan rahoton.